Tsintar aya kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. A nan ta kwana cikin tsananin raɗaɗi da fargaba mai tsanani. Illahirin ruwan da ya aka yi a kanta ya ƙare a gindin wata bishiya. Da asuba ma sai ta mama ta sallah a zaune. Har azahar baya rawan mutane akan titin. Tunanin abin yi take yi ga azabar ƙuna da ke tafin ƙafarta. Haka ta miƙe tana ji tana ganin ta soma tafiya akan diga-diganta inda wutar bata kai ba. Haka ta ji tafiya sai la'asar ta samu wata motar yaji. Ta ɗauke ta a sama, nan ma da ƙyar ta samu hawa saboda wuyar da take ci. Tare da alƙawarin za ta bashi ₦50 idan sun isa gari. Yamma sosai ya dawo daga wurin motsa jiki, ya tsaya burin da kallo. Yau ina wannan yarinyar ne? Idan ba zai manta ba ya ganta wurin ya fi so bakwai. Ko ta daina zama a ƙasan bishiyar ne? Me ke damunsa na damuwa da ita sosai haka? Ya tambayi kansa. Ba fa komai, kawai tausayi take bashi. Ko ba a faɗa ba ya san akwai abin da yake damunta. Bai san fuskarta ba don ko kullum kwanan duniya kanta a sunkuye yake. Amma ta masa tsaye tsayin alif a jikin allo a zuci. Ta masa tsaye tsayin alif a jikin allo a zuci. Ko me yasa oho? Nisawa ya kawai ya ci gaba da gudunsa. Jikinsa nan a ɗan murɗe sai gumi yake haɗawa. Askwane ya isa gida, amma kamar kullum a masallaci tsaya ya sallah tukunna. Har isha sannan ya shiga ciki. A gaggauce ya wanka ya shirya, yau ma kamar kullum. Wurin Muhsin zai tafi su yi maganar abin da ya shafi kasuwancinsu, saboda har ga Allah ƙasar yake neman dalilin da zai ɗaga mata. Idan ya bar ƙasar ba ɗan galadima da zai sanya ya zo aikata abin da ba shi kenan ba. Ɗan galadima munafiki ne. Yan shara kuwa a tashar suka sauka. A nan ko drama ta tashi akan kuɗin motar da ta ce za ta bayar idan sun iso. Don kuwa ba ta da ko kwandala. Banda uban zogin da kafafunta ke mata da na raɗaɗin ƙuna. Wani irin kallon banza kwandastan mota ya wurga mata yana lashe leɓensa, sannan ya ce, "Idan kin yarda in bashi kuɗinsa in rufa miki asiri, ke kuma ki biya ni daga baya." Jikinta yana rawa ta amince da hakan, a ganin ta za ta samu kuɗinsa sai ta biya sa daga baya. Ko ma ina ne, don haka ta masa godiya, shi ko ya biya kuɗin cas bisa as. Godiya ta masa a zuwan idan ta samu za ta biya sa kuɗinsa, shi ko ya ce allambaran kwana za su yi a tare ya fanshe 50 ɗinsa. Tun suna magana a cikin raɗa har magana ta tashi a tasha aka zagaye su. A take ya murɗe ta akan ita ce ta masa alƙawarin zai fanshe a jikinta. Gashi ta gaji da tsayuwar saboda akan diga-diganta take tsaye. Wani mutum ne ya ce da kwandastan, "Shin kai Zubairu dakata, nawa ne kuɗin nata?" Sai da ya kalli ta sannan ya kawar da kansa ya ce, "700 ne." Mutumin ne ya zara 500, ya zara 700 ya miƙa masa, sannan ya ce yana kallon sa, "Bata amince da kai ba, don haka ga kuɗin ka nan na biya ka. Wannan yarinya ɗan luwa caras da ita ba za ta bi ƙazami kuma karan mota irin ka ba Zubairu. Kuma ma akan wannan gajeren farashi yarinya mu je ni zan baki 2000." Cikin kuka ta ce, "Ni ba karuwa bace ba da za ku riƙa cilli da ni tamkar wata ƙwallo. Wannan salon wulaƙanci ne kuma. Ni a ƙauyen Ɗan Buram suka ɗauko ni akan idan mun zo zan ba su ₦50. Yaya kuma zai zo ya ce 700 ne? Ba ni da 50 amma ina da zoben azurfa, na tabbatar zai kai 2000 da kai kake kirarin zaka bani. Saboda haka gashi ka je ka sayar ka biya karuwa irin ka, ba dai ni ba." Ta ƙara shi magana tana cilla masa zoben yadda ƙirjinsa ya faɗa a ƙasa. "Abin da kuka min sai an wa 'ya'yanku ko matanku ko ƙannenku, wallahi. Na bar ku da Allah, shine zai saka min. Mugayen banza kawai." Ta juya tana ɗingishi ta fita ta bar cikin tashar, yayin da su kuwa suka yi cirko-cirko suna kallon ikon Allah. A bakin junction ta je ta zauna ta sunkuya da kanta. Ga dare yayi, ko da babu waya a hannunta ta tabbatar cewa 9 da dare yayi idan ma bai gota ba. Ko daga yanayin yadda mutane suka rage kai kawo kasan cewa dare ya ruga sosai. Ganin za ta ɓata kanta lokaci ya sanya ta miƙe ta soma ɗingisa. Ɗingishin da take gidan momi za ta koma, ita ce rufin asirin ta, gwanda zama wurin Bilal idan ya so ba zai samu abin da yake so a wurinta ba. Amma waɗannan mutanen ba Allah a ransu, ko dukkansu far mata za su yi. Tana wannan muguwar dukkan su far mata za su yi tana wannan muguwar. Tana wannan unguwar da tasha yake da nisa sosai da gidan mami, amma haka za ta taka. Ba za ta hau wani abin hawa ba, ta da kuɗi don bata san yadda za a karɓe ta ba a gidan ba. Da wannan shawarar ta ci gaba da ɗingisawa tana takawa a hankali a hankali. Wannan kenan. Hamud bai bar wurin Muhsin ba sai ƙarfe 11 da 'yan mintuna. Babu yalwar abin hawa, haka zalika jefi jefi za ka ga mutane suna yawo. Kuma duk wanda ka gani za ka ga alamar sauri a tattare da shi. Yanayin yadda take tafiya ya shagaltar da shi. Dingishi take alamun sun nuna cewa da diga-diganta take taku. To me yasa? Ya san wannan kalan hijabin da zanen jikin, amma a ina ne ma? Yaya take tafiya babu takalmi a kafarta? Da waɗannan tunanen-tunanen ya je gida ba tare da ya tsaya wurin yarinyar ba. Sai da tambayoyi marasa.
amsa fal a kansa. Ya shara ta yi tafiya sosai har ƙarfe 1 na dare. Ya tadda ta babu alamun za ta isa gidan Momi. Hankalinta ya soma tashi saboda ta kula cewa daga ita sai karnuka akan hanyoyin da take bi din. Sannan idan ta kauce tituna ma ba wai bullewa za ta yi ba. Kana ko yanzu a yanda take hange akwai nisa sosai da inda take hari din. Takun da ta ji a bayanta ne sanya ta yi hanzarin waigowa. Maza ne sun kai su bakwai, a yayin da yanda ta gansu babu alamar mutunci a tattare da su. Wanda ya bata damar ƙara mai a tafiyar da take yi, duk da ba ta iya taka kafar ta sai ɗingisawa. Tun suna ƙara saurin da suke har suka soma gudu kaɗan kaɗan. Ganin haka ita ma ta ƙara dokin nata linzami, ta soma gudu cikin azabar ƙunar da raɗaɗin kafar ta take yi mata. Dama gashi tana al'ada. Wannan ya sanya mara ta murɗe mata wuri ɗaya, lokaci ɗaya jini ya kuma ɓalle mata. Ga dama mataran da ta saka tuni ya jiƙe sharkaf. Gudun fanfalaki suka soma yi a tare, suna ihu, suna sowa, suna mata dariya. Tsuntsu daga sama gasasshe shine abin da suke faɗa. Agogon da ke ajiye a gefen bedside drawer ɗinsa ya kalla, ƙarfe 1 saura kwata. Me yasa ya kasa bacci? Yarinyar bata kama da cewar tana cikin nutsuwa ba. Me yasa yake ji a ransa kamar ya baro wani aiki mai muhimmanci a titi bai yi ba a game da yarinyar? Ya ganta a yanayi irin na rashin lafiya, ya kuma ga tabbas tana neman taimako. Ba wannan ba ma, ya ganta lokacin da dare ya ja, kafar mata sosai ta karanci akan titi. Shin me yasa bai tsaya ya ji me ke damunta ba? Zabura ya sannan ya zare ki na motarsa. Gajeren wando na jikinsa iya gwiwa, sai kuma riga mara hannu mai dan faɗi. Hanyar waje kawai ya nutsa a guje, yau ma kamar kullum. Hadiman da ke hidima a ɓangaren sa wanda ba su yi bacci ba sai gulmarsa suke yi. A hankali yake tafiya da motarsa har ya kai inda yake tsammanin ganinta. Direction da take bi a nan ya bi, amma sam ko alamar ta babu. Bai ji aka rai ba, haka ya ci gaba da zagayen tituna yana karewa wuraren kallon. Can ya hango ta a kwance, sai dai wannan karan babu zani a jikinta, babu hijabi, duk gasan a gefenta. Da hanzari ya fakin motar sai ya fito a waje ya karaso inda take. Bin yanayin ta da kallo yana mai haske ta da hasken fitilar wayar hannunsa. Hannunta ta ja ta rufe fuskarta inda za ta karewa musamman idanunta. Sannan ta ja hannunta ɗaya tana ƙoƙarin rufe jikinta da take a tsiraice, ko pad ɗinta yana gefe can a yashi. Iya rigarta ne kawai a jikinta, kuma ita ma duk an yaga ta. Alamomi tas sun nuna fyaɗe ya kamata, tunda gashi har da jini sosai a jikinta. Zaninta ya yi nazarin zara ya rufa mata, sannan ya juya bayansa kawai ya koma motarsa. Sumar kansa ya shafa zuwa ƙeya cikin tsananin damuwa da faɗuwar gaba mara misaltuwa. Me kenan ya faru wa 'yar mutane? Yaya zai yi da ita a yanzu? Wannan laifinsa ne ko kuma me? Me yasa da can da take tafiya a cikin daren tana ɗingishi bai tsaya ya ji inda za ta je ba? Menene amfanin zuwansa yanzu? Ina zai kai ta? Asibiti? They will surely ask of police report. Ta ina zai fara? Bai san komai ba. A cikin dare ya ganta akan titi an yi raping nata. Sai kuma me? Shi daga ina yake? Iska mai zafi ya furzar daga cikin bakinsa, sannan ya juya ya kuma kallon ta. Wayarsa ya janyo ya kira Musin. Bai ɗauka ba, dama ba zai ɗauka ɗin ba dan ya san ba zai masa magana ba. Don haka ya masa text na wurin da zai same shi yanzu. Amma shiru shiru, babu alamun dawowar sako har zuwa mintuna 10. Yana da yakinin cewa tabbas Musin bacci yake yi. Ƙara mayar da duban shi ya zuwa ga yarinya, ƙoƙarin ɗaura zaninta take yi daga kwancen. Sannan kuma sai ja baya take yi da shi, gani yana nufo ta ya tilasta mata miƙewa da ƙyar tana kuka tare da motsa laɓanta, sai dai san baya jin me take cewa. Gyara zaman zanin take ƙoƙarin yi, amma ina, sai jiri ya ɗebe ta ta tafi lu za ta faɗi a sume. Da hanzari ya azamar riƙo ta, sannan ya zube akan gwiwoyinsa ɗauke da ita. Kallon fuskar ta yake, tabbas suma ta. Lallai abin ya fi ƙarfin tunaninsa. Bai ɓata kansa lokaci ba ya zura ta a mota, ya binciki motar sai gida. Nan ma kwasar ta yayi hannu biyu zuwa ɓangaren sa. Yanzu ma a guje kamar kullum, sai dai wannan karan kana ganin sa ka sa a uzurcen gaske yake. Bai haɗu da kowa ba sai mutum ɗaya da yake da tabbacin idanun su biyu, wato munafukan fada. Ya tabbatar munafukan fada idan su yanzu yanzu yake buɗe ma bai wani damu ba, ya haura saman shi da ita. Ya fi minti 30 yana tunanin abin da zai yi da yarinya, har lokacin idon shi bai kai shi akan tafukan kafarta ba. Daga bisani sai ya miƙe ɗebo ruwan sanyi, soma ƙoƙarin dawo da ita hayyacinta ta farka. Amma ga alama she is unconscious. Dafe kan shi yayi, kalli lokaci, ƙarfe 4 saura 'yan mintuna. Yaya zai yi? Family doctor nasu yawa message akan by 6 ya kasance a ɓangaren sa. Akwai patient da zai duba masa. Sannan ya koma ya ci gaba da aikin kallonta har zuwa sanda ya ji ana kiran sallar asubahi. Wannan ne ya tilasta masa miƙewa ya ɗauro alwala ya fita masallaci. Bayan da sallar ya jima sosai yana lazumi. Bayan ya yi azkar ɗinsa da komai, sannan ya miƙe tsaye yana duba messages ɗin likitan da ke tabbatar masa da cewa baya ƙasar gabaki ɗaya.
Ƙaramin tsaki ya ja ya fito, sai kuma ya karo da Muhsin da ke jiran sa a ƙofar masallacin. Da ko ba a gaya masa ba, ya tabbatar cewa yana masallacin a irin wannan lokacin. Musabiha suka sannan ya bi bayan shi zuwa ciki, dan ya tabbatar ba zai samu amsar komai ba sai a rubuce. Tiris suka tsaya suka kalli juna, suka kalli jama'ar da ke wurin motar ciki kuwa har da mai martaba. Ƙarasawa ya shi da Muhsin, a take Muhsin ya zube ya ga yadda mai martaba. Shi ko ya tsaye tamkar an dasa shi a wurin, ya kafe mai martaba da ido. Yana jira ji me zai ce, wani kalar labari zai zo da shi yau kuma da sanyin safiyar nan. Shi ɗin ma shi yake kallo cike da takaici. Muna so mu san wannan jinin da ya fito daga motar ka daga ina yake, menene asalin abin da ya faru? Mun yi tsammanin cewar ai rauni ka ji sai ga kafes da kai, amma wannan layin jinin da ya ta ɗiga har zuwa ƙofar ɗakin ka yake tun ƙofar ɗakin ka yake tun daga mota. Gashi ana iya hangowa daga motar da ka hau jiya, a ciki akwai jini a seat ɗin baya, duk da ba mai yawa ba ne ba. Me ke faruwa? Har wannan lokacin bai motsa ba, ya daddage ya kafe sa da idanu baya ko kyafta. Muhsin ne ya riƙo hannunsa suka kalli juna. Ya mai magana irin ta kurame, ma'ana sign language, ya ce da shi, "Bro, bro mana, me ke faruwa? Kar ka bari wani mugun abu ya faru da kai fa a wannan safiyar. Ba na son kafiyar nan, ka kuma sani, please talk." Nan din ma kallon Muhsin kawai yake, sai da ya gama karewa Muhsin ɗin kallon sannan ya amfani da sign language, wato yaren kurame, ya ce da shi, "Duk munafukai ne fa, ba ga suna kallo na ba, sun san komai, ko me zan yi, ko na ce ba zan wanke kaina ba, sun gama shirya komai tsaf. So I will not say a word." Dafe kai Muhsin ya, mai martaba ya ce da Muhsin ɗin, "Ni ba na gane wannan yaren na kurame. Kai Muhsin, me ya ce maka?" Wasu yawun takaici ya haɗiya sannan ya ce, "Ni ɗin ma bai bani amsa ba." Gyaran tsayuwa mai martaba ya sannan ya ce, "Idan masarauta sun tabbatar mana da cewar da mace ya shigo, rai a hannun Allah, tana ɗakinsa. Muka san wace ce, yau ba zan lamunta ba wallahi, mu je ɗakin nasa." Matse hannunsa Muhsin ya, amma sai ya warce hannun ra samu tsananin ɓaci. Ya juya zuwa ɗakin, duk suka rufa masa baya, ciki ko har da sarki. Tun a falon ƙasa ya tarar ma'aikata sun yi cirko-cirko suna tsaye gumi. Jiya ya shigo da mace a hannu, kuma mai bi rauni ta jima jini duk a ƙasan tayil ɗin. Ba su ma goge wurin ba, tsabar son jin me zai je ya zo. Gar mai martaba ya tilasta musu zubewa a ƙasa, dukkan suna kwatar gaisuwa, shi kuwa cike da sassarfa ya haura sama, inda duk jama'a suka rufa masa baya. Bai ɓata lokaci ba wurin buɗe ƙofar ɗakin da yake mallakinsa. Duk kuwa suka rutsa a ciki, ciki kuwa har da Muhsin da ke fatan abin da suke son gani kar su gani din. Sai dai kuma suka tsaya kallon yar shara da ke zuba akan gadon, zaninta a yafe kawai, rigarta ita ma ta gaba a yage take, su makanta a hautsine, sannan yanayin fuskar ta kaɗai ya isa ya bayyana maka cewa bata cikin hayyacinta. Mai martaba cikin ƙaraji ya ce, "Hamud, me ka aikata a 'yar mutane wai? Wace ce wannan kwance a haka? Hamud, neman matan naka ya kai har kawai 'yar mutane fyaɗe ka kawo ta cikin fada?" Babu alamun tsoro ko fargaba ta tare da Hamud ɗin, girarsa ta sama ya haɗe tas da ta ƙasa, fuskarsa babu annuri, bai ko motsa ba, amma ya tabbatar wannan shiri ne. Ba zai taɓa iya kare kansa ba. An yi amfani da tsananin tausayin da yake da shi ne akan al'umma, an haɗa kai da yarinyar da bai sani ba an cutar da shi. An yi destroying rayuwarsa a cikin sa'o'i da ba su fi 12 ba. Da wanda bakin zai kare kansa ko da yana da shi, tunda wanda suka aikata masa sun shirya abin su tun kafin ya sani ya afka cikin muguwar ramin su. Ya tsunduma sosai cikin bakin kogin da aka kirkira domin sa kawai. Muryar yarinyar ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya je na wucin gadi. To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shi.